Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabo Nashe ta wallafa. In masu sauraro ba su manta ba ne, mun kwana ne inda muka ji Zakiya ta ce, "Na taya ka murna, amma fa me yasa baka ɗauke ni Zee ta taya ka ba? Ina ganin ita tafi dacewa da cancantar ka nuna mata." Wani kallo ya zuba mata wanda sai da dole ta yi shiru. Sun ta shiga toilet ta yi alwala, ta fita suka haɗa tada sallah. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. A yi sauraro lafiya. Ina labarin Abdul? Yasmin ce ta yi ƙoƙarin kare ta wajen shaida mata cewa amininta cewa ta aike ta, don haka ta ce aka yi mata injin ɗin karamci sosai, ta haɗa shi da su Zuhura suna taya shi hira. Bayan sun idar ya ɗago hannu ya shiga kwararo addu'a. Ita kanta ta daɗe duban shi, bai san da ta san shi a matsayin Bahaushe ba, da sai ta ce ƙanin Sudan ne, tabbas muryarsu ɗaya da Sudan. Bayan ya idar ya juya ya dube ta, ganin ta ganin kallon da take masa ya ce, "Ya dai?" Ta girgiza kai, "Ba komai, amma just Allah ya amsa." "Amin," ya amsa gajeriyar chest ya dube ta. Daga iyayenmu maza suka fara sanin wannan kamfanin, me yasa? Ta yi murmushi kafin ta ce, "Because of speed." Bayan sun fita ya sake zagayowa da ita cikin ƙatatten kamfanin motoci mai suna Zayyad Zuwait Motors. Motoci tsala-tsala 'yan gaske, ba muna mota ba. Ta gaza gida za su je, ga mamakinta sai ta ga sun tafi shahararren shagunan Jiftu Store Jos, ya faɗa yana fita daga motarsa. Bayan motoci ya fita an gana gida suka nufi, ba ta ga sun tafi Hotoro GRA ba. Tamkar ta yi magana sai ta tuno yadda suka haura ɗazu, don haka ta yi gum. Gashi Abdul tun yana kiranta sau ɗaya ba ta ɗauka ba, bai sake kira ba, ta san ya yi fushi. A hankali ta juya tana duban sa, "Yaya Zayyad, ina za mu?" "Gidan abokina," ya bata amsa a gajarce. "Ina da baƙo fa." Sai me? Ta girgiza kai, amma fa ta haɗa iya haɗuwa ta lura so yake ya turkusa mata. A harabar gidan yayi fakin ya fito, bai kuma kalle ta ba ya ce, "Bismillah." Ko ta fita fuskarta a haɗe ya lura da ita sosai, don haka ya murmushin ce da ita, "Ina so ki saki fuska mu shiga mu fita, in kika ƙi ki ga masoyin da ya fi ni, idan baki so ba sai ki haɗa fuska daga nan muyi gaba." Da sauri ta sake fuska don ta san zai iya aikata da sauri matar ta tare shi tare da kallon ta ce, "Uwar gida ce ko amarya?" Tambaya ta. "A'a, kai ba za ka faɗa min ba?" "Ba ni bace cousin ɗin sister ta tana gida." "Ba amarya bace ke ba amarya bace kenan." Tayi murmushi, "Ai ko uwar gida bai yi ba balle yanzu kai amarya. Ke ka sani ko biyu zai yi lokaci ɗaya? Haba dai cousin fa muka yi matar tasa. Ke ma dai M Faruk kin dakata yarinyar nan, ina iyayena suna islamiyya, kashe su na zo gani fa." Ai kuwa baka daki gurbi ba. Ya miƙe yana faɗa, "Bari mu tafi gurin ka ajiye musu." To sun gode, na zata zaka bar mana Zakiya sai dare ta zo min next time. Zakiya ta yi hamdala don ta san kaɗai daga aikin ya ce ta zauna. Tunda ta ga sun tafi hanyar gida hankalinta ya sake kwanciya. Yana fakin ta buɗe motar sai ta ja ta ga yayi tsaki yana duban ta. "Namiji kike yi wa wannan rawar ƙafa ko jan aji babu?" Sai ta yi sak tana duban sa. Yayi tsaki. "Ga kayan nan naki, shiga da su, na biki ne na baki ki sanya, don bana son wani banza can ya kawo miki kaya ki saka tun baki aure shi ba haka zubar da ƙima idanun store." Jikinta a saɓule ta fice tana jin snoring. A ɗaki ta tarar da Yasmin ta zuba mata wata uwar harara. Zakiya ta tashi tana cewa, "Haba ƴar uwa, me ya faru? Ban sani ba kin fice fita da masoyin wata, kin bar ni da masoyi a nan yana faman jiran ki. Wallahi Zakiya ki ji tsoron Allah." Zakiya ta tuntsire da dariya, "I'm sorry, ka san ɗan uwana rabin jini.
An sake masoyi amma ba a sake ɗan uwa. Abin arziki ne ya same ki, kin ga dole mu taya shi murna. Ya samu katangar ƙarfen siyan da motoci, baki ga yadda ya haɗu ba wallahi. Yasmin tsaki tayi tana faɗin, wannan lokacin kina ban mamaki, tsabagen shishshigin ki yana bani haushi, kina mata da ya saka ki a wannan matsayin. Yanzu dai mu bar wannan magana, ina Abdul? Yana inda kika ajiye shi. Yasmin, Beston mana. Ta ji tsaki, kin damu da shi kika tafi kika bar ni da shi. Shanye shi yana citrum kuma sai na haɗa ki da Ammi. Yasmin, ƴar aƙida kenan, ki bi buɗe ki ga kayan da ɗan uwana ya bani. A matsayance na watsa Yasmin ta faɗa fuskarta cike da nuna tsananin jin haushinta. Sun haɗu turon ɗin wasu ƙararan danƙara-danƙaran material ne da fashion ɗinsu, mayafi, takalmi da jaka set uku da kuma shadda atamfa da lace. Kayan sun haɗu iyakar haɗuwa. Yasmin dai abin mamaki ya bata, amma sai tayi tunanin ko don yana son ya goge laifinsa ne. Zakiya ta fita tana faɗin, bari na je gun Abdul. Tana shiga ta tarar da shi zaune da shi da Zuhra da sauran yaran suna shirya hira. Tana shiga ya haɗa rai ta zauna haɗe da faɗin, sannu mai diya, ka sha jira ko? Amince ta aike ni kin caɓa, ya faɗa yana
Yi haƙuri please my dear, hold on, ka ci abinci. Kin bani ne? Haba sweetheart, ga abincin nan kala-kala an kawo maka. An kawo kika ce baki kawo ba, kinga akwai bambanci. Yanzu Diyana ba za ka yafe min ba, ta faɗa cikin maraimaita. Murmushi yana faɗin, wane ni na isa na yi fushi da gimbiya? Yawwa sweetheart, to me labari? Nan suka shiga hirarsu ta masoya. Bayan kwana 3 ya rage sauran kwana 3 kamu, duk inda ka zagaya babban gidan haɗe-haɗar biki ake, kowa yana shirye-shiryensa. Amarya Zee zaune a falon mahaifiyarta, fuskarta a haɗe kasancewar angon bai ɓata kuɗaɗen da za ta yi haɗe-haɗen bikin nasu ba. Ta kalli mahaifiyarta idonta ful hawaye, ni fa Umma na fara gajiya da abin da ya min, kullum wulaƙanci, ya kuma raina min hankali sosai, bai bani kuɗin hidimar biki ba, ya ce wai komai na siya na yi list zai bawa yaronsa ya siyo min, ko ƙawata ɗaya bai siyo wa anko ba. Gashi ya ce wai shi baya son bidi'a na yi launching da walima kawai, hatta gidan da zan zauna ya ƙi ya kai ni na ga fasalinsa. To wannan wane irin abu ne? Umma hawaye ya ƙarasa zubo mata yayi tsaki, kar ma ki ɓata hawayenki banza, ki kwantar da hankalinki, lokaci ne ba shi yana shigowa hannunki shikenan sai yadda kika yi da shi. Daga shi har mahaifiyar tasa za su sha mamaki idan kawai na saka musu. Zee ta yi murmushi don ta san kaɗan daga aikin mahaifiyar tata, don haka hankalinta ya kwanta. Ta miƙe ta fita tana faɗin, sai Umma, sai Umma ƴar Umma. Don Allah ku ji taɓewa da asara ita da ‘yarta za ta yi madadin ta ɗora ta bisa tarbiyya ta yi koyi da matan mutane na gaskiya, matan Annabi da sahabbansa, a'a tun a nan ta fara shirya mata ƙugin irin na jahilci, mata shaiɗanu masu bin malamai da boka. Baka tsarkake mata zuciya ba, ta gina aurenta bisa kyakkyawan niyya ko don samun albarkar aure. Allah ka kyauta, iyayen nan mata a yi hattara, ya kamata mu san Annabi ya kafu, Allah ya sa mu dace. Bayan kwana 4 a falon kakarsu suka zauna kamar yadda suka saba kafaɗan dangin hira duk 'yan matan kowace rana. Hajiya Babba ta dubi su Yasmin, Zakiya da Zuhara ta ce, ina ɗaya 'yar uwar taku? Zakiya ta ce, Fauziya mominsu ce ta aike ta. To ku kuma berori yaushe ne auren naku ko sai mun huta? Suka tuntsire da dariya haɗe da faɗin, baki waje you send come. Hajiya ta ce, shegiyan banza dai, Allah ya shirye ku. Zayyan ne ya shigo fuskarsa a haɗe ya dube su, bai yi magana ba ya shiga can kusurwa ya zauna a kan kujeru. Hajiya ta dube shi tana dariya. Mushkili ka fi mahaukaci ban haushi, ya aka ne? Bai mata magana ba amma da alama ransa a ɓace yake. Zakiya ta dube su tana murmushi, ya kuka yi? Miƙewa suka yi ba tare da sun yi magana ba suka fice. Ta ce, ku huta wa kanku, ita dai mai shegen neman tsokana ta haɗa ku.
Daidai da ita ne. Ba ta yi magana ba, ita ma ta miƙe ta bi bayan su. Hajiya ta dube ta tana, "Amita, kai dai baka ji daɗin halinka ba, kullum cikin nuƙufanci sai ya kashe ka." Yayi da ransa yana kallon ta. "Me kake kallo na? Na ce uban me aka yi maka kai ne min kullum kullum fuskar tamkar ka ga mala'ikan mutuwa?" Bai yi mata magana ba, haka ta ci gaba da faɗanta har ta gaji ta ce, "Allah ya kyauta." Ta miƙe ta shiga ɗakinta. Zayyad ya bi bayanta da kallo, ji yake tamkar ya faɗa mata, amma yana gudun baƙin mahaifiyarsa da ta ce Allah ya isa duk wanda ya bayyana wa baya son auren. A sulule ya miƙe ya fice, zuciyar tamkar ta fashe don haushi. A hanzarce za su sadu da sashen ya haɗu da Zakiya ta zuba uban tagumi ya zuba mata ido. Tana ganin shi ta miƙe tana faɗin, "Me ya faru, brother?" Hannu ya ɗaga mata, da sauri ya shiga sashen sa ya danno ƙofa.
Mamaki ya hana ta aikata komai, sai kuwa yana shiga ɗakin zuciyarta tamkar ta buga, ya faɗa saman gado. Lumshe idonsa yayi, sai ga wasu hawaye masu zafi sun zubo masa. Shin wai ya za a yi ne, ya za a yi da ransa, ya za a yi ya faɗa wa mutane ita yake so, ita yake so ya aura? Babu, babu, babu shine amsar da ya ta bawa zuciyarsa. Ni ma 'yar mutanen Makwara na ce babu, saboda ana barin halak ko don kunya. Haka take, haka take, muje zuwa. Jikinta a saɓale ta shiga gidan, zuciyarta fal saƙe-saƙe. Yasmin da Zulaiha suka zuba mata ido ganin yanayin da ta shiga. Ganin yanayin da ta shiga toilet kawai ta faɗa don bata son tambaya. Bayan kwana 5, tsaye take a harabar gidan sanye cikin wani yalon ɗan riga da wando, tayi kyau sosai. Fuskarta sai walwali take, ta goge baiwar Ubangiji. Daidai lokacin da Zayyad ya ƙaraso wajen yana duban ta haɗe da faɗin, "Madam, ya dai ina kuma? Ya dai sai ina kuma? Wallahi ba jiran su nake, zamu je kai kayan gwargwaron ko sai sauran kwana 3 a fara biki. Ko da yake daman dai kai ɗin ne ya kamata ka fara sani a matsayinka na sufeton ango," ta faɗa fuskarta cikin zolaya. Wani kallo ya bi ta da shi sannan ya girgiza kai. "Za mu haɗu da ke wallahi ba. Haba brother." Daidai lokacin da amarya Zee ta ƙaraso wajen, wani matsacciyar kallo ta bi ta da shi sannan ta kalli Sweetheart, gurin ka na zo. Shin kallon banza ya wurga ta da shi sannan ya tsaki. Ta taɓa baki tana kallon Zakiya. Ƙarfin hali wasu matan yana bani mamaki. Kusa kai babu kwarjini, mace dai ta ja aji ai santa ba a ce son ki ba, ƙiri-ƙiri ana neman yin snatching har cikin gida. To ki kwana da sani, idan kina yi wasu ƙawayen ƙwace, ni nawa ba zai ƙwatu ba. Kawai banza kawai. Zakiya ta bi ta da kallo bakinta a buɗe sannan ta kai dubanta akan Zayyad, shi ma kallon nata yake. Ta yi murmushin haɗe da girgiza kai ta wuce. Yana kiranta ko waigawa ba ta yi ba. Shi ma kwafa yayi a zuciyarsa ya ayyana zai yi maganin Zee sosai kuwa. Zee kuwa tana tafiya falon Momin Zayyad ta nufa, fuskarta a haɗe fal hawaye. Ta zauna a gaban Momin Hajara ta kai dubanta kanta.
"Zainab, me ya faru kika shigo haka ranki a ɓace?" Ta ce, "Ba raina ne a ɓace ba."
Ta yi kuka da fuska ta ce, "Momi, ni ina ganin zan bar wa Zakiya Zayyad saboda ƙarara a fili yake nuna ya fi son ta fiye da ni. Ni kamar takun masa aka yi ya aure ni. To ni dai na haƙura." Kai haba, ina wace wace ce Zakiya? Shin ya isa ya ce zai so ta? Ai ban haifi jinin da zai so 'ya'yan Nana ba. Ki bar ni da shi. Zan yi magana abin yanzu, ki yi tafiyar ki ma kar ya ce kin kawo min ƙara. Ta miƙe tana sake kumbura kai sashe a sashen kujeru ta tarar da mahaifiyarta ta zauna fuskar ta a yamutse. Juyowa tayi tana kallon ta ita ma. "Ke kuma lafiyar ki zaki shigo min fuska tamkar an yi miki albishir da mugun abu?" "Umma, wallahi raina ne a ɓace, wulaƙancin da Zayyad yake min ya fara isa ta. Ƙarara a fili fa ya nuna min tsana ƙurara." Murmushi uwar tayi tana duban, "Aha, yaro man kaza, tun yaushe nake ce miki kiyi haƙuri, lokaci ne. Take kaɗan ya rage ya shiga hannu, a lokacin labari zai sha bamban daga shi har uwarsa kuwa sai sun gane kuskuren su. Daman yanzu ai dole muyi lambo-lambo su taka mu yadda ransu yake so. Lokaci ne Umma." Da gaske? Da gaske ne Umma.
Dariya suka miƙe ta tsalla murna da ganin take Zayyan ya shigo hannunta ya gama, a lokacin take gane babban kuskuren da yayi a rayuwa. Da daddare Zayyan na zaune a falon, Ammin tana falon kallon India Films, sai yau ranta a ɓace yake tun maganganun da Zee ta gaya mata zuciyarta take ayyana baƙin cikin, shi yasa tayi alƙawarin tattara Zayyan ta watsar da shi, ko abinci yau bata haɗa masa ba. Sai ma ya kira doka layin ta a kashe, haka yasa taso ƙafa-ƙafa ya shigo falon Ammin. A zaune ya tarar da su ita da Yasmin da Zulaiha, a tare suka gaishe shi. Ita kuwa manyan ta haɗa rai. Yasmin da Zulaiha suka dubi juna suka yi murmushi. Ɗaki suka shiga, Zayyan ya dube ta yana murmushi ya ce, "Manyan gimbiyoyi, yau ba mu da abinci ne?" Ta ɗaga fuskarta haɗe da dallara shi da idon ta ce, "Bani da wani hurumin, daman shishshigi ne kuma na daina." "Shishshigin me? Haba my sister." "To sallama me? Daman na haɗa ina jin wai wai ashe da gaske ne? Wato an riga an shanye ka, to kaje na rantse maka ko wallahi azim idan baka fita harkar wannan ya tabbas sai na ɗaga maka nono. Wannan jaraba har ina shegiyar yarinya, kema uwarki ta sa miki ko? Wallahi wallahi ahir zuriyata ta fi ƙarfin ku, irin ku ma kashe ku koma." To masu sauraro, a nan za mu tsaya, sai a dakace mu a shiri na gaba. Sai kun ji mu.